Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarinsu, kashi na 34. Rabi ce zaune akan kujerar jira, sanye take da wannan jesin da kuma wandonta, wanda ta saka leggings da kuma long sleeve high neck shirt a kansu. Gaba ta sanye da football shoes, kanta kuma rufe da baby hijab. Yanayin shigar tata akwai gwanin ban sha'awa, dan kan matan da ke wurin babu mai shiga irin tata. Ba za ta ce babu musulmai a cikinsu ba, amma babu bahaushiya ko bafulatana ɗaya a cikinsu. Duka 'ya'yan inyamurai ne, shi yasa ita ta fita daban a cikinsu. Rabi'a Muhammad, mai tantancewa ya kira sunanta da ƙarfi, hakan yasa ta amsa tana miƙewa. Inda ya nuna mata ta ƙarasa ta tsaya, har zuwa yanzu ba ta da wani isasshen kuzari a jikinta. Ga cikinta da take jin yana yamutsawa, kamar za ta yi amai haka take ji. Amma kuma ba za ta bari hakan ya zama ƙalubale a gurin cimma burinta ba. Ita ta sa kanta cewar za ta iya, kuma da yadda Allah za ta iya ɗin. Za ta yi abin da za ta ba kowa mamaki, ciki kuwa da ‘yan uwanta na Hadeja. Bal aka sa musu a tsakiya, ita da wata yarinya da ta karanta sunanta a bayan rigarta, wai ita ciyo ma. A yanayin girman jiki ta fi Rabi ƙiba, amma kuma Rabi ta ɗan fita tsayi. Ga ta a ƙasa dub, ta ci doya da tuwon Mama Iyabu ta ƙoshi. A sa'ilin da aka hura usur, a lokacin suka fara gudanar da wasan. Tashin farko sai da ciyo ma ta ci Rabi har sau biyu, kasancewa ita Rabin babu kuzari a jikinta. Bayan sun ci gaba da wasan, Rabi ta kai wa Ciyoma wani yanka, wanda ya sa Ciyoman ta yi amfani da ƙarfinta ta hankaɗa Rabi gefe. Aiko ta faɗi, hakan ya sa hannunta gurjewa da grass carpet ɗin da ke shimfiɗa a wurin. Ta tashi zaune tana kallon Ciyoma. Me yasa ta yarda kan cewa Ciyomar za ta iya kada ita? Ita ma fa mace ce kamar ta, babu wani abu da ta fita da shi. Dan kawai ba ta jin daɗi sai ta saki jiki Ciyoma ta yi nasara a kanta? Ya isa haka. Menene bata gani ba a duniya? Ta shiga halin da ya ɗara wannan ma. Ta ga ƙalubale a rayuwa wanda bata taɓa sanin za su afko mata ba, ko da a mafarki kuwa. Dan Ciyoma tana ‘yar kudu ba shi yake nuna cewar ta fi ta ƙarfi ba. Su ma matan arewa suna da nasu jajircewa. Ya kamata a ce ta nuna musu hakan. Cike da ƙarfin hali da na gwiwa ta miƙe tsaye, sannan ta koma aka ci gaba da wasa. Wannan karan a zafafa take wasan, hakan yasa ta riƙa cin Ciyoman har sai da lokacin su ya ƙare. Coaches ɗin da ke wajen ba ƙaramin daɗi suka ji ba, ganin har yanzu Rabi'an bata manta da wasu abubuwa da ta koya daga gare su ba. Ina taya ki murna Mrs. Zaid, cewar ɗaya daga cikin coaches ɗin nasu yana miƙa mata hannu alamunsa gaisa. Hannun nasa ta kalla yayin da take dafa da gwiwar hannunta ta dama wadda ke mata ciwo. Ta girgiza masa kai tana faɗin sorry sir, but ni matar aure ce. Hakan ya sa coach ɗin ya janye hannunsa a sanye. Daga nan kuma sai aka tura su sashen fara ɗaukar darasi. Tun a rana aka fara masa training, kuma ba su suka gama ba sai ƙarfe 5 na yamma. Roda ce ke tuka motar a kan titi. Tana tafa tana bin waƙar Darling Jesus da ke tashi a motar. I love you so much, darling Jesus. My darling Jesus. Darling Jesus. Waya ta ce ta yi ringin. Hakan ya sa ta faka motar a gefen hanya tana kashe waƙar. Ganin Zaid ne ke kiran ya sa ta kai hannu ta ɗau waya tana kara a kunne. Kina ina? Abin da muryarsa ta fara tambaya ta kenan bayan da ta ɗaga wayar. Amma muryar tasa ya bata tsoro, don sautin nasa yana ɗauke da wani irin abu ne mai kama da damuwa ko tsoro. Kamar mai son tantance wani abu, ta shiga wulƙita idanunta a kewayen wurin da take. Ƙarfe 6 yanzu, na kai an matanka gida ne. Kawai ina ma ka shiga ne? Ta ƙarasa tana jefa masa tambaya. Sai ta ji yayi shiru kafin ya ce ki koma gida ki ɗauko ta. Sannan ki kawo ta Highmill Hospital. Dam, gaban Roda ya buga. Zaid, Zaid me yake faruwa? Ka ga ɗan uwan naka? Ta tambaya a kiɗime. Ki je ki zo da Adawiya. Ɗaki mai lamba 26. Daga haka ya katse kiran ba tare da ya ji abin da za ta faɗa ba. A hankali Roda ta sauke waya daga kunnenta. Duk yadda aka yi ba lafiya ba. Don haka ta tada motar da sauri ta juya kan motar zuwa gidan Zaid. Rabi'a. Roda na aje ta a gida ta shiga wanka, kuma kafin ta babban ɗakin ma sai da ta yi amai. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Komai ta ci baya iya zama a cikinta sai ya dawo. Haka ta ɗaura tawul ta fito jiki ba ƙwari. Duk da yau tana cikin farin ciki sosai, domin a yanzu tana ganin labarinta ya gama cika. Tunda har Allah ya mallaka mata Zaid a matsayin miji, ya sa mahaifinta shiryuwa, ya gane da Habiba da ‘yarta mama ta farki madaidaici, sannan ya nuna mata auren Anti Saratu, ya kuma cika mata burinta na ci gaba da buga ƙwallo. Ita kuwa me za ta ce?
Da ya rage ta dage akan ibadunta don ta nuna Allah jin daɗinta kan ni'imomin da ya mata. Ta ƙarashe tunanin tana saka wata doguwar riga a tamfa, wayarta ta dawo ta ɗauka, ta aika da Zaid kira. Don tana so ta ji daga gare shi, tana son ta ji wani hali yake ciki. Shin ya haɗu da Aliyu? Ba su haɗu ba? So huɗu wayar na shiga amma baya ɗagawa. Hakan ya sa ta shiga mamaki, a gefe guda kuma sai tsoro ya fara shigarta. Ta kama hanya da niyyar barin ɗakin, aka turo ƙofar ɗakin da ƙarfi. Rodan da ta tafi ɗazu ce ta dawo, cikin wani irin birkitaccen yanayi da Rabin ta kasa gane masa. High Mill Specialist Hospital, Life Camp, Abuja. Ƙarfe 7 na yamma. Michelle. Zaune take akan wata kujera da ke bakin ƙofar da aka kwantar da Aliyu bayan zuwansa asibiti a daren jiya. Abin da likitocin suka sanar da su shine ya rasa jini da yawa. Haka aka gwada na Zaid, sannan aka ɗiba ganin ya dace da nasa. Kuma tun safe ake ƙara masa jinin. Bai ƙare ba sai da azahar. Amma har zuwa yanzu bai farfaɗo ba. Ita kanta bata san inda kanta yake ba. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye, kawai dai tana nan ne. Amma hankalinta baya tare da ita. Tun a ɗazu da safe da suka gama zirga-zirga, Zaid ya ce mata ta zauna, shi zai tsaya akan komai. Kuma tun lokacin take zaune a nan ɗin. Babu yadda Zaid ɗin bai yi da ita ba akan ta ci abinci, amma fur ta ƙi. Ko sallah ma ba ta jin ta yi. Gani take kamar Aliyu tafiya zai yi bata. Kamar shi ma zai bi abbanta ne, mamanta da yayanta. Wataƙila ita ba ta da sa'ar zama da kowa a rayuwa. Haka Allah ya tsara ta rayuwar ba tare da ta yi zama mai ɗorewa da makusantanta ba. Wataƙila haka za ta ƙarar da rayuwarta cikin kaɗaici. A hankali Zaid da ya dawo daga masallaci ya zauna nesa da ita. Kallanta kawai yake yana son sanin me ya kamata ya yi. Ga ɗan uwansa a cikin wani hali na mutuwa ko rayuwa. Ga kuma matarsa da ke cikin tashin hankalin rasa mijinta. Shi kansa idan za a rarrashe shi so yake. Dan baya so Aliyu ya sake tafiya ya bashi. Ji yake kamar ya saka igiya ya ɗaure su da juna, gudun kada wani abin ya kuma zuwa ya gifta a tsakaninsu. Sai dai kuma a matsayinsa na namiji kuma babba, dole ne ya haɗe nasa tashin hankalin, ya san hanyar da zai bi don ganin ya kwantar da hankalin matar ƙaninsa. Ya buɗe bakinsa zai yi magana, idan sai sauka akan Rabi'a da Roda da suka shigo kwarido ɗin ɗakuna. A hankali Rabi'a ta yi ajiyar zuciya bayan ganin mijin nata cikin ƙoshin lafiya. Sai dai hankalinta bai gama kwanciya ba, sai da ta tafi da gudu gurin da yake. Ya miƙe tsaye yana kallon su. Rabi ta manta da Roda da ke bayanta, da kuma Michelle ɗin da hankalinta bai ma kai kanta ba, ta yi saurin rungume mijinta tana shafa bayansa. Shi ma riƙe ta yi da kyau a jikinsa, yana jin kamar ya fashe mata da kuka. A hankali ta sake shi tana ci gaba da duba jikinsa. Me ya faru? Ta tambaya tana yawata da idanunta a kewayen wurin da suke. Bata rufe bakinta ba idanunta ya sauka akan Michelle da ke zaune akan kujera. Ta sunkuya da kanta a ƙasa. Gashin kan nata a yamutse, ga jinin da ya fara bushe a gefen fuskarta. A kiɗime ta zauna kusa da ita ta rungumo ta jikinta. Michelle na jin kanta ya sauka a kafaɗar Rabi sai ta saki kukan da yake cin ruhinta tun safe. Kukan da Michelle ɗin ke yi ya ƙara karya zuciyar Rabi. Michelle na rungume a jikinta ta jiyo da kanta ta kalli Zaid wanda ke tsaye yana ƙoƙarin hana hawayensa zuba. Raj, me yake faruwa wai? Zaid ya ɗan kawar da fuskarsa yana ɗaga kafaɗarsa. Aliyu ne ba shi da lafiya. Sunansa kawai da ya kira ya ƙara karya zuciyar Michelle. Ta ƙara kukanta ƙarfi tana ƙanƙame Rabi'a a jikinta. Da Zaid ya ga ba zai iya ɗauka ba, sai ya waro da alama da ta biyo shi, ya kama hanyar barin kwarido ɗin. Doye da Rabi ta so Michelle ta kwantar da hankalinta ya gagara, kukan ma da kyar ta sa ta daina, sai hawaye da ke gangaro mata. Sai wajajen ƙarfe 8 Zaid da Roda suka dawo. Zaid ɗin ya umarci Roda da ta ɗauki Rabi da Michelle ta kai su gidansa, kuma ita ma kar ta tafi. Ta zauna ta kwana tare da su, kamar wata gawa haka Rabi ta miƙar da Michelle ta shiga janta zuwa waje, dan bata ma san inda take saka ƙafarta ba. Do inda aka ja ta bi kawai take. Roda da Michelle suka shiga mota, yayin da Rabi da Zaid suka tsaya daga can nesa da su. Rabi ta goge ƙwallon idonta ta tausayin mijinta da kuma ƙanwarta. Ta kai hannunta ta dafa kafaɗar Zaid ɗin ta dama. Ka ci abinci? Ya jiyo da kansa ya kalli fuskarta ta cikin hasken fitilun da ke wadace a harabar asibitin. Nan take idon nasa ya cika da ƙwalla. Sai ya sunkuya da kansa ƙasa, yana barin hawayen fita daga inda ya tsare su tsawon rana. Ban ci ba, ya amsa mata a raunane. Rabi ta ci gaba da kallonsa, tana jin ina ma tana da damar da za ta buɗe zuciyarsa, ta cire wannan damuwar da yake ciki. Ƙwalla ta kuma gogewa tana faɗin, na ga ko wanka ma ba kai ba, amma ya kamata a ce ka ci abinci. Sai ya ɗago da lamsassun idanunsa ya ɗora su a kanta yana ɗage kafaɗarsa ta dama. Adawiya, Ta kike tunanin zan iya cin abinci a irin wannan yanayin da nake ciki? Ni yiwon ma kanta bana ji. Kaina ne kawai ke min ciwo. Ji nake kamar zai tarwatse. Sai ta ɗanyi ɗage tana riƙe kan nasa. Ka gani ko? Yunwa ce ta sa maka ciwon kan. Ka daure ka taɓa wani abin, sai ka sha magani. Aliyu ba zai ji daɗi ba idan har ya ji cewar baka ci abinci ba. Kiran sunan Aliyu ya sa wata ƙwalla ta ƙara sakowa daga idonsa. Rabi ta sa hannayenta ta share masa duka ƙwalla. Na san kana da dauriya kuma kana da juriya. Ka ƙara akan wanda kake da ita. Allah zai tashi kafaɗan Aliyu. Da sauri ya saka hannayensa biyu ya kewaye ƙugunta yana janta zuwa jikinsa tare da fashewa da kuka mara sauti. Ita ma Rabin kuka take tana shafa ƙeyarsa. Sun jima a haka kafin zai ɗin ya sake ta yana share ƙwalla. Kin san yadda zaki kwantar da? Sai kuma ya shiru dan sunan nata ya kwanta masa. Rabi ta kai hannunta na hagu ta kama can ɗin wuyansa, sannan ta yi amfani da hannunta na hagu ta kama wuyan rigarsa tana janyo shi gaba. Kafin ta saka sarƙa a cikin rigar tasa tana faɗin, Michelle? Eh, Michelle. Ko sallah bana jin ta yi, dan Allah ki kula da ita. Ta gyaɗa masa kanta tana sharar ta ƙwalla. Na je an yi min gwajin, kuma na ci, don har tirenin mun fara. Bai iya ce mata komai ba sai kansa da ya gyaɗa. Daga haka suka yi sallama. Shi ya koma zuwa cikin asibitin, ita kuma ta nufi motar Roda. Ko da suka isa gidan, wanka ta sa Michelle ta yi, kafin ta bata wasu kayan cikin kayanta ta ce mata ta sa. Sawar ta yi, sannan Rabi ta ce mata ta yi sallah, tana zuwa. Sallah ta fara kafin Rabin ta dawo. A falo ta iske Roda kwance akan kujera tana waya da Zakar, yayin da take sanar masa da halin da suke ciki a yau. Bata ce mata komai ba, ta wuce kicin. Ta shiga kicin ne girka masa abinci. Kasancewar babu wani isasshen lokaci, ya sa ta yi gaggawa girka musu jollof ɗin taliya. Daka ta juye musu a tire, sannan ta fito da ita ta aje a falo. Zuwa lokacin Roda ta gama wayar, tana zaune tana danna wayarta. Bari na kira Michelle, ta faɗi tana nufa ɗakinta. Ko da ta shiga sai ta sami Michelle ɗin zaune akan dadduma. Bata san me take ba ma, amma bisa ga dukkan alamu ba sallah take ba. Sai ta shiga cikin ɗakin ta nufi inda take. Ƙanwata, ta kira sunanta tana dafa kafaɗarta. Firgigit Michelle ɗin ta yi, wanda ya ankarar da Rabi cewar tunani take. Kin ida da sallan ne? Michelle ta gyaɗa mata kai. Michelle, a yanzu Aliyu baya buƙatar kukanki ko damuwa. Addu'a kawai zaki masa, da yadda Allah zai tashi. Wata siririyar ƙwalla ta biyo kuncin Michelle. Anta Adawiya, idan na tuna maraici na sai na ji kamar zan fasa ƙara. Ba ni da kowa fa. Aliyu ne kaɗai ya rage min. Bayan shi ban da kowa. Idan ya mutu kuma ya zan yi? Da sauri Rabi ta girgiza mata kai. Insha Allah zai warke. Zai tashi, kin ji? Ta faɗi tana jan Michelle ɗin zuwa jikinta kafin ta sake ta hankali tana share mata ƙwalla. Mu je mu ci abinci. Michelle ta girgiza kanta. Rabi ta zare mata ido tana faɗin, a gidana ba a mun musu. Da haka salin alin ki tashi mu je mu ci abinci. Duk da halin da Michelle take ciki bai hana ta yin murmushi ba. Tashin tai suka fita. A falon suka zauna akan kafet suka fara cin abincin. Ko rabi sai ba, Rabi ta ji amai yana taso mata. Da haka ta miƙe da sauri ta nufi ɗakinta da gudu. Lafiya? Michelle da Roda suka faɗa a tare suna miƙewa tare da bin bayanta da kallo. Zauna ki ci gaba da cin abincin, ni bari in je in duba ta, cewar Roda. Ba dan Michelle ta so ba, haka ta zauna tana ta kallon ƙofar ɗakin Rabin. Sannu, sannu kin ji? Sannu. Roda ke ta jera Rabi sannu, wadda ke ta amaya da taliya da ta samu ta ɗan shiga cikinta. Sai da ta wanke bakinta ta jingina da bango bayan da ta gama aman. Baki da lafiya ne dama? Rabi ta girgiza kai tana dafe cikinta. To sannu. Falon suka dawo, inda Rabi ita ce ta fara cewa ta ƙoshi, da haka suka ƙarasa cin abincin. Babu yadda Roda bata da ita ba akan ta daure ta ƙara abincin, amma ta ce ta ƙoshi. Haka suka ƙyale ta suka koma suka ci gaba. Da kyar Michelle ta iya cin abincin da yawa, kafin Rabi ta ɗauke tire ɗin ta kai shi kicin. Ta fito tana faɗin, sai mu kwanta ko? Roda ta miƙe tana faɗin, no, ko dai ku je ku kwanta a ɗaki, ni a nan zan kwana. Rabi ta girgiza kanta. A'a, ke ma zuwa zaki mu kwanta. Gadon fa babba ne, zai ɗauke mu gaba ɗaya. Ok, mu je. Da haka suka koma ɗakin, kuma tasgadon ya ɗauke su su ukun har da sauran space. Rabi da Roda ne kawai suka yi bacci, banda Michelle wadda ta kwana ido buɗe, don ba ta jin za ta iya baccin. Hakan ya sa daren ya mata tsawo fiye da sauran dararen da suka shuɗe a rayuwarta. High Mill Specialist Hospital, Life Camp, Abuja, Zaid.
Zaune yake akan kujera ɗaya da ke cikin ɗakin da Aliyu yake kwance. Ya kafe Aliyun da ido kamar idan ya kira sunansa zai amsa. Ya kai hannunsa ya shafa sumansa tun daga gaba zuwa baya, sannan ya dawo da hannun nasa kan bakinsa. Aliyun da ke kwance akan gadon marasa lafiya baya iya numfashi sai da taimakon na'urar numfashi. Baya jin zai iya koda rantsawa. Dan gani yake kamar idan ya limshe idonsa na minti ɗaya, Aliyun zai iya ɓacewa. Haka ya ci gaba da zama a wurin har zuwa asuba. Number 86, Garki 2, Abuja, Rabi'a. Tunda ta tashi sallah asuba bata koma bacci ba. Sai Michelle da bata samu bacci jiya da daddare ba ita ta koma. Sai Roda da bata farka ba. Gyaran gidan ta shiga yi, bayan ta gama kuma ta ɗora girki. Bayan nasu wanda za su ci, har da nasu zai duk ta girka. Ta juye musu nasu a cikin wasu womas masu kyau, ta saka a basket ta aje. Nasu kuma ta kai kan dining ta jera. Ɗakinta ta koma, ta je ta taso Michelle da Roda. Ta ce musu su tashi su yi wanka. Ita kuma ta fice, ta shiga ɗakin Zaid. A can ta yi wanka, ta ɗauki ɗaya daga cikin kayanta da suke can ta saka, ta fito. Sanda ta koma ɗakin nata, Michelle ce a ban ɗaki tana wanka, ita kuma Roda ta yi wanka tana shafa mai. Roda, kayana kuwa zai miki? Ta tambaya tana buɗe lokokinta. Roda ta juya ta kalle ta. Ai ba zai yi na saka kayanki ba ma, yau za mu shiga kotu. Don haka kayan aiki na ya kamata na sa. So ba sai na sauya kaya ba, zan tafi da wannan, daga can kuma sai na wuce ƙaura. Cike da gamsuwa Rabi ta rufe lokarta, bayan da ta ɗauko Michelle wata doguwar riga a tamfa da take da tabbacin za ta yi mata daidai, don kansu ɗaya da wadda ta bata ta saka jiya. Ta zauna a bakin gadonta tana buɗe wayarta don kiran Zaid, sai dai kuma wayar har ta ringin ta katse bai ɗaga ba, sai kawai ta aje wayar don ta san ba lalle ne ma ya ɗaga ɗin ba. A lokacin Michelle ta fito daga banɗaki, jikinta ɗaure da towel. Ga kaya sai ki sauya. Rabi ta faɗi tana mata nuni da doguwar rigar atamfar da ke aje akan gado. Michelle ta kalli kayan sannan ta ƙaraso ta ɗauka, ta koma ban ɗaki don sakawa. Cike da jin tausayin Rabi ta girgiza kai. Idanuwanta ba ƙaramin kumbura suka yi ba saboda tsabar kuka. Wayar Roda ce ta yi ringin, hakan yasa ta ɗaga wayar tana fita waje, don kiran daga headquarters ne. Bayan wani lokaci Michelle ta fito daga ban ɗakin jikinta sanye da doguwar riga, ba tare da ta saka komai a jikinta ba, ta zauna a kusa da Rabi, fuskar nan cike da damuwa. Kana ganin ta zaka san cewa tana cikin tashin hankali. Idan ta ya je me, fuskar nan ta yi jazir. Ga hijabi ki saka. Kallon hijabin tai kafin ta karɓa tana miƙewa tsaye. Mu je mu ci abinci to. Rabi ta faɗi tana dafa ta bayan da ta gama sa hijabin. A falo suka haɗu da Roda wadda ta gama wayar da take yi. Daga nan suka wuce dining suka ci abinci. Kafin suka shirya suka fita daga gida. High Mill Specialist Hospital, Life Camp, Abuja, Kuliya. Zaune yake a bakin gadon marasa lafiya da ke ɗakin da aka kwantar da shi. Ya zuro ƙafafunsa ƙasan gadon, jikinsa sanye da kayan marasa lafiyan da ake bawa patient ɗin asibitin. Hannunsa na dama sanye cikin arm sling. Daga gefen damansa kuma Zaid ne zaune yake kallonsa ta gefen ido. Dan jinsa yake kamar wani bako a gurinsa. A ɗazu bayan da ya dawo daga masallacin sallah asuba, ya tarar da Aliyu ya buɗe idonsa, amma kuma yana kwance a kan gado. Hakan ya sa ko ɗakin ma bai ƙarasa shiga ba, ya juya da sauri ya tafi kiran nurses. Tare da nurses guda uku suka dawo, su suka dakatar da shi a waje, su kuma suka shiga ɗakin. Jim kaɗan ɗaya daga cikinsu ta fito, bayan ɗan wani lokaci kuma sai ga ta ta dawo ita da likitan da ya duba Aliyu. Sun jima sosai a ɗakin don har sai da ya ƙagu. Sai ga su sun fito. Da sauri ya shiga tambayar likitan jikin Aliyu. Likita ya sanar masa da komai lafiya, don har sun saka masa arm sling gudun kada ya cika yawan motsa hannun. Amma kuma sun masa wata allura wadda ta sa ya koma bacci. Amma daga lokacin zuwa ƙarfe 7 na safe zai iya farkawa. Da haka hankalinsa ya kwanta har ya dawo ɗakin ya zauna ya ci gaba da gadinsa har zuwa lokacin da ya farka. Ya kake? Cewar Kuliya, dan bai ma san me ya kamata ya tambayi ɗan uwan nasa ba, wanda Allah ya haɗa su bayan shuɗewar shekaru masu yawa da rabuwarsu. A ɗazun da ya farka cewa ya Zaid ɗin ya ara masa wayarsa, akwai wanda zai kira. Bayan da Zaid ɗin ya bashi wayar sai ya kira Anna ya sanar mata halin da yake ciki. Kuma tun bayan wannan maganar wata magana bata ƙara shiga tsakaninsu ba. Zaid ya juyo ya kalle shi, maimakon ya amsa tambayar da ya masa, sai ya ja ɗan uwan nasa ya rungume shi. Do cikinsu babu wanda bai zubar da ƙwalla ba, dan faɗa irin kewar juna da suka yi ma ɓata baki ne. Wannan ne abin da ya kamata a ce ka tambayi yayanka bayan kun haɗu? Cewar Zaid yana shafa kansa bayan da suka saki juna.
Kuliya ya share hawaye. Ban san me ya kamata na ce ba ne. Dama kai kana rasa abin faɗe ne? Sai suka yi dariya. Ina Michelle? Wa, ko matarka? Sai Aliyu ya sunkuya da kansa yana faɗin, eh, ita. Suna gidana. Ɗazu na ga kiran matata. Na san nan da an jima kaɗan zaka ga sun iso. Daga nan kuma sai aka buɗe babin hira. Sai ka shiga ba juna labarin abubuwan da suka faru a rayuwarsu bayan rabuwarsu. Daga Zaid har Aliyu, Allah ne kaɗai ya san kalar farin cikin da suke ciki. Bayan shuɗewar tarin shekaru, yau sai ga su a tare da juna. Me yafi wannan daɗi? Ba su ɓoye wa juna komai ba, wani zancen su yi dariya, wani kuma su matse ƙwalla. Kuma cikin hirar tasu ne, Zaid yake sanar da Aliyu cewar ya haɗu da dangin mamma, kuma su ne ma suka aura masa matarsa. Dan ita ce ‘yar Anta Maryam da mamma ke ba su labarinta. Sosai suka tattauna kan matsalolin da suka faru da su da kuma nasarorin da kowannensu ya a rayuwa. Ni dama na san baka mutu ba, don ce mana aka yi ka gudu, ba cewa aka yi ka mutu ba. Kawai dai na haƙura na fawwala a Allah ne, don na san ko ba daɗe ko ba jima, idan har Allah ya hukunta haɗuwar mu, za mu haɗu da juna. Zai da ya ci gaba da kallon ƙanin nasa cike da alfahari. Ji yake kamar ya buɗe cikinsa ya saka shi ya kulle, gudun kada wani abu ya ƙara zuwa ya shiga tsakaninsu. To dama ai in dai da rai da rabo, don haka muna taya wa'annan 'yan uwa murna haɗuwa da junansu. Muna kuma fatan Allah ya bar muku zumunci mai ɗorewa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba kuma kashi na ƙarshe, insha Allah. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.